Fa shi ya taimaki NNPP, shi ya taimaki Kwankwasiya.
Ta ya taimake su?
Yawwa, wallahi tallahi ba dan Kawu sun shiga cikin jam'iyyar nan sun yi abin da suka yi a ɓangaren Kano ta Kudu ba, wallahi tallahi Abba ba zai ci zaɓe ba. Ya kamata 'yan Najeriya da mutanen jihar Kano masu ɗagawa Kawu Sumaila tuta. Wallahi ya burge ni, kuma Kawu ya yi amfani da ƙwaƙwalwa, ya yi amfani da experience. Na yadda Kawu is more polished now akan al'amuransa na rayuwa, saboda shi idan ɗan adam ya zama mai tunani, kar ka zauna kullum ka zauna buɗe kana kallon idan na yi kaza wane zai ji babu daɗi. Na ji wanda ya mayar masa da martani yana cewa wai yaudara ce. Wani wane ne, Siraja Kwankwaso. Ni abin ya ma bani takaici, kuma na kalli wato mutanen da suke bin Kwankwaso ko 'yan Kwankwasiya kaman ba za su iya advancing a cikin rayuwarsu ba, ba za su iya ci gaba ba, because idan kullum ka zama mutum ɗaya kake worship, shi kawai kake bautawa a siyasa, kullum kallo kake yi kar kai abin da zai ji bai ji daɗi ba, kar ka yi abin da zai koma yana cewa baka kyauta masa ba, sai in kalle ka a matsayin na farko jahilin siyasa, na biyu wadda ma kila kai ba ɗan kishin ƙasa ba ne. Duniya ta ci gaba. Jihar Kano ba tun yanzu ya kamata za a ce an yanyanka ta kashi-kashi ba. In ba kai mata Ƙwarai da gaske kuwa.
Jihar Kano a yayyanke ta?
Ai in ba kai mata ma yanka irin na filayen da ake ba wa mutane a sayar ba, to za ka yi mata yanka na mutuntakar da mutane ya kamata ka gane an cika. Mala Ali, shekarar ka nawa yanzu a duniya? ‘Ya'yanka nawa? Lokacin da kake yaro ƙarami, ya Kano take? In kai magana a kan kanka, ni kai magana a kaina. Kamar yadda na sha faɗa, I was born 1960. 1960 da na zo 70 years, mutum nawa ne a ƙasar? Yakubu Gowon ne yake mulki. 1970, 72 pounds muke kashewa, kuɗin Ingila muke kashewa. Ba abin da ya haɗa mu da wani ba, amma yi naira ba, ba a san ta ba ma. There was even a time da na taɓa zancen fan ɗaya, fan ɗaya, amma na rasa yadda zan da ita. Na sai agogo, na sai meye, na canjin ma na je na haƙa rami, na je na zuba kuɗin, na rasa yadda zai, saboda ban ma waye ba. In fact, duniyan ma ba a ciki take ba. So idan duniya ta cika, kullum extension. Shi yasa ai ƙasashen da suka ci gaba kamar Saudiya, yanzu ka kalla sabon birni ma ta je take ginawa fil, saboda Riyadh ta cika, Madina ta cika, Makka ta cika, to bari a ƙirƙiri sabo.
A ƙara faɗaɗa.
Ba a yi sabuwar Kano ba, kuma baka yanka Kano ba. Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano, a wancan karnin an yi attempting ai wannan, aka ga cewa ƙila ko tun da yanayi na wannan lokacin bai ba da dama an yi ba. Yanzu ka kalli population na jihar Kano, Mala Ali, jihohi kusan 20 ne yanzu a jihar Kano. In kana so zan lissafa ma 10.
Ta yaya zai iya zama
Idan ka ɗauko yanzu Sokoto, Kebbi, Zamfara tana Kano, Katsina, Kaduna tana Kano, Plateau, Bauchi, Gombe tana Kano. Idan ka ɗauko Jigawa, a Kano take. Sannan in ka ɗauko part of Niger, Niger kaga dai ƙasar waje ce, wallahi suna Kano. Dan da yawa akwai insecurity a gurare da yawa, rashin tsaro da kasuwanci yadda ya koma ya sa mutane da yawa sun shigo Kano, sun samu filaye, sababbin gurare daban-daban an ƙirƙira, an giggina gurare saboda a ci gaba.
Amma ta yaya suka zama duk suna Kano?
Saboda wani kasuwancinsa ba zai bar shi daga ƙasar Nijar ya keto ta ina ne ta shigo ta ina ne ya zo Kano ba. Wani a Plateau yake, a Jos yake, maimakon a ce kullum sai ya to saboda rashin tsaro da wane ne ya zo Kano, ya yadda ya zo ya sayi gida ko ya sayi fili, ya gina gida a nan, ya ci gaba da harkokinsa, tunda yanzu duniya a dunkule take, a waya ake harkokin kasuwanci. Now, in na dawo maka kai tsaye ga abin da nake so in faɗa maka, sai Malam Abdulrahman Suleiman Kawu sai ya kalli yadda Kano ta koma a yau. Su abin da 'yan Kwankwasiya suke kallo, siyasar jihar Kano kawai suke kallo, that is constituency din da su dan sun ci zaɓe. Kawu ƙwaƙwalwa ya amfani da shi, Ni a matsayina na Aruwa da kuma jam'iyyar APC, muna goya Kawu baya. Wannan kalmar da wannan yaron ya yi, da sunan shi wani wane ne, Siraja Kwankwaso, kalma ce ta mutanen da ba su da ilimi.